Kamar yadda mai gida Sheikh Dr. Mani, Allah ya ji kan Malam Abubakar Giro, Allah ya masa rahama ya yafe masa, tare da dukkanin sauran malamanmu masu da'awa, Allah ka ji kansu. Saboda haka ga Malam Ahmad nan, insha Allah zai ci gaba da karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون إن الله بكل شيء عليم. إن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan farfajiya, a wannan gari na Jega, garin babban shehun malami Sheikh Abbas Jega, a kuma cikin wannan jiha ta Kebbi, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Ɗazu muna garin Suru, gari mai tarihi a izalance. Idan ba ku manta ba, Suru nan ne mahaifar mai gida marigayi Sheikh Abubakar Giro Argungu. Bayan wannan, sakatare na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta jihar Kebbi, mahaddacin Alƙur'ani mai girma, idan ba ku manta ba, shi ma Suru nan ne mahaifarsa. Daga nan ne aka suro shi aka kawo shi birnin Kebbi. An buɗe masallaci, katafaren masallaci na Juma'a da wani ɗan uwa cikin muhsinun, Bardan Bungudu, Alhaji Ibrahim Suru ya gina tare da gudunmuwar wasu bayin Allah waɗanda suka fara aikin. To muna addu'a da mu da su duka Allah ya mana tarayya a ladar wannan aiki. Daga nan kuma aka garzayo zuwa Jega. Idan ba ku manta ba, kwanan nan an ɗauke mana wasu daga cikin 'yan uwa, waɗannan kidnappers waɗanda suke sungume mutum su kai daji su ajiye a ta ciniki, ana tayawa suna cewa albarka. Akwai ƙaninmu Alhaji Muhammad, ƙani a wajen Sheikh Umar Jega, yana cikin waɗanda wannan hatsari ya rutsa da su. Amma alhamdulillah ya dawo cikin iyalansa. Wannan ya sa muka ce akwai buƙatan mu karanta Alƙur'ani mai girma mu gode wa Allah, a ciyar da bayin Allah abinci domin godiya ga Ubangiji. Idan ba ku manta ba, akwai tsohon daraktan agaji namu na jiha, na nan jihar Kebbi, Suleiman, yana daga cikin waɗanda wannan ƙaddara ta faɗa da su. Shi ma cikin taimakon Allah ya dawo wajen iyalansa. To ai ba abun mamaki ba ne. Gangaren mahaddacin Alƙur'ani mai girma Alaramma Ahmad Suleiman ya taɓa faɗawa cikin irin wannan ƙaddara, kuma Allah ya fiddo mana da shi lafiya ƙalau, kuma ko ƙwandala ba a kashe ba, ya kuma dawo mana da su cikin iyalansa. Kuma a nan muka ga mu'ujiza ta Alƙur'ani mai girma. Daga sanda aka kama Alaramma kamin a sako shi, Alaramma, ka sauke Qur'ani mai girma daga Bakara zuwa Nasi sau nawa? Ya sauke sau biyar, ya kamo sauka ta shida, ya kawo rabi, Allah ya ce fita ka tafi gida. Ban san iya ku saukar Qur'ani mai girma da kuka yi a faɗin Najeriya ba, da addu'o'i da kuka yi a faɗin Najeriya. Kuma duk waɗanda suka ɗauki alaramma, maganar da nake da ku, babu guda ɗaya da yake da rai yanzu yana taka ƙasa. Wannan zai nuna maka ƙarfin mu'ujiza ta Alƙur'ani mai girma. Allah, muna ƙara maka godiya. Su ma masu shirwa a cikinsu, Allah ka shirye mana da su. Waɗanda ba masu shirwa ba ne kuma, Allah ka nesantar da su da mu. Allah ka maida musu musifarsu a kansu. Ya ku bayin Allah, babu lokacin da musulmi yake da buƙata a ƙara masa cajin batir na imaninsa yadda zai koma zuwa ga Allah kamar wannan lokacin. Abubuwan da suka faru a Najeriya sun ƙara gwada mana akwai buƙatar mu ƙara tunatar da musulmai ubangijinsu. Kada ku yadda a raba ku da wannan Allah. Wannan Allah da kuke bautawa, kuka yi imani da shi, kada ku yadda a raba ku da shi. Duk wanda ya raba ku da shi ya cuce ku. Duk wanda ya sa kuka manta da Allah ya cuce ku. A'a, sanda muka ce a dawo wa Allah shine maslaha, ba zanga-zanga ce maslaha ba. 'Yan siyasa sun tunzura matasa a cikin wannan ƙasa, suka ce musu ai kuɗi aka ɗauka aka ba malaman nan. Ƙarya nake? Ba sharrin da ba su yi ba. Aka ce an ba mu miliyan 16 shida. Ka ji ɗan matsiyaciya. Yanzu kai ka kalli idona, kalli idona da kyau. Na yi kama da wanda za a siya da miliyan 16? Kuma da yake makarecin ma ɗan ƙauye ne, wai shugaban ƙasa Tinubu shi ya turo mana kuɗin daga akawun ɗin shi. Ko ciyaman da local government zai tura ma kuɗi daga akawun ɗin shi? Balle shugaban ƙasa. Direct from his account to our account. To ya kai ka samo telar? Kaga a cikin wayar mai girma shugaban ƙasa kenan ka je ka buɗe kaga telar. Haka ɗauko ta ka yaɗa wa duniya. Bankunan da aka ce ana aka tura kuɗin, suka ɗau lambar suka saka, babu lambar da ma akwai ta a bankin. Wannan wani ne kawai sai ya cimma burinsa ya zai ɓata wa malamai suna. Aka nuna wani katafaren gida a California, bakin teku. Aka ce wannan gidan Malam Kabiru Gombe ne. Ƙarya nake? Mai yin wannan sharrin ya san ƙarya yake yi, amma me target ɗinsa? Target ɗinsa ya zai ɓata wa malamai suna. Daga nan za ka gane 'yan siyasa ne suka shirya. Me yasa? Malamai sun riƙe musu maƙogwaro. Da ɗan siyasa zai ci karansa ba babbaka. Yanzu mutane suna sauraron malamansu. Idan malamai suka ce musu ku haska ku bi nan, za su bi. To ya za su yi su ɓata malamai ya zama ba sauran mai daraja da zai faɗa a ji a ƙasar? Wannan zai ba su dama su ci karansu babu babbaka, babu wanda zai ce me kuka ci, ku goge bakinku. Wannan ya jawo aka yi ta wayannan sharrance-sharrance. Har da hoton atisaye namu na agaji da muka yi na nan jihar Kebbi. Mun yi atisayen agaji na shekara-shekara a nan Kebbi ko ba mu yi ba? 2014. Atisaye da muka fito da su shugaba cikin T-shirt, da su Dr. Alhassan Sa'id Adam Jos, Allah ya gafarta masa, da su mai gida Giro da sauransu. Wai sai aka ɗauko wata aka ce, to kun ga Kabiru Gombe da Abdullahi Bala Lau zamanin Goodluck, sanda suka jagoranci zanga-zanga a wa Goodluck zanga-zanga. Amma munafukai yanzu da aka ba su kuɗi sun zo sun ce zanga-zanga ba kyau. Wanda bai sani ba yana dubawa ce, "Eh, to biri yayi kama da mutum." Ba biri ne ya kama da mutum ba, kai ne kai kama da biri.
To ku saurara, abubuwan da aka ce in an yi zanga-zanga za a samu, an samu? Ku faɗa min wace riba ce ƙwara ɗaya aka samu. An janye, an dawo da tallafin man fetur, an dawo da na wuta, masara da shinkafa sun sauka. Kayan masarufi sun sauka, dala ta faɗi ko ta ƙara tashi, kidnappers sun daina. Yanzu muke ganin muke magana wasu ma da aka sunguma. Na'am, muna farin ciki da abin da yake faruwa, jama'a na cikin musiba. Ai mu ma a cikin jama'ar muke. Kana jin wannan musifar akwai wanda bata shafa ba? Kaddara Kabiru Gombe da Alarama Ahmad Suleiman suna da abinci a gidansu. Ba mu da ƴan uwa, duk masu kuɗi ne. Ba mu da dangi, duk mawadata ne. Ba mu da sirkai, duk mawadata ne. Ba mu da almajirai da ɗalibai, duk mawadata ne. Ba mu da ƴan izala, dukan ku masu kuɗi ne, mawadata ne. Wace riba ce zan samu don ina da abinci amma kuma al'umma tana cikin musiba? Wace riba za mu samu? Dukkanmu muna baƙin ciki da abin da ke faruwa, kuma ba mu goyi baya ba. Kuma dukkanmu waɗannan buƙatu da suka shafe ku, mu ma sun shafe mu. Mun san wahalar da muke sha, mu sha mai mu tafi wajen da'awa. Mun san nawa muke biyan tiket na jirgin sama a da. Yanzu idan za mu tafi da'awa inda sai da jirgi za a je, hanyar ba ta biyuwa. Mun san nawa ake biya halin yanzu. Mun sani. ‘Ya'yanmu da ke makaranta muke biyan kuɗin makaranta saboda lalacewar lamurra. Mun san yadda kuɗin makarantar suka ninninka. Cefane, mun san yadda muke cin bakar wahala idan za mu yi. Dukkan mu babu abin da muke so kamar Allah ya yi wannan musibar. Amma da gangan ya kamata ko mu ƙara wa al'umma bala'i akan bala'in da ake ciki. Wani zai ce maka, to menene zai faru idan an ce ma ƙasa ta wargaje ko an yi kaza, an yi kaza, to yanzu wace musifa ce ba a ciki? Wallahi baka san musifa ba. Allah kar ya kawo musifa, kar ya gwada maka ita. Duk bala'in da ake ciki a halin yanzu yana da sauƙin gaske akan bala'in da muka hango. Allah ya muku albarka 'yan izala da sauran matasan Najeriya da suka saurari malamai ba su fito ba. Waɗanda suka fito ba su wuce 1/3 na matasan ba. Da duka ba su saurari malamai ba an fito gaba ɗaya, da yanzu Najeriya ma babu ita. Da babu ita. Wannan wa'azin da muke yi da ba mu isa mu gwada yin shi ba. Da watakila kana bodar Nijar yanzu magana da ake, kana so ka tsallaka, sun kulle, sun ce ba su yi ka tsallaka ba. Da yanzu wata matan bata san inda mijinta yake a duniya ba, mijin bai san inda matar take ba. Da yanzu yaya ba san inda iyayensu suke ba, iyayen ba san inda yaya suke ba. Da yanzu kowa na iya shiga gidanka saboda ƙasa ta zama babu doka. A yi wa matarka fyaɗe, a yi abin da aka ga dama, kamar yadda muka ga ya faru a sauran ƙasashe. Na'am, arziki mu aƙidar mu ta farko shine a wajen Allah yake. A wajen wa yake? Wannan ita ce aƙidar mu ta farko. Arzikin gaba ɗaya hannun wa yake? A hannun Allah madaukin sarki yake. Ba ni na faɗa ba. Allah madaukin sarki ya ce wa ma min dabbatin fil ardi.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين.
Wata ayar Allah ya ce wa ka'ayyin min dabbatin fil ardi.
من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم.
Yawa.
وهو السميع العليم.
Allah madaukakin sarki ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah.
وما من نعمة فمن الله.
In an shiga matsala fa?
ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون.
Allah ya ce Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir.
يشاء من عباده ويقدر له. إن الله بكل شيء عليم.
Ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah. Ayoyin da Alaramma ya karanta mana daga Gombe na zo da su ko a Qur'ani mai girma suke? Ku saurara ku ji maganar Allah. Ku saurara ku ji maganar Allah. Allah ya ce wa ma min dabbatin, babu wata halitta Allah da ke rarrafe akan ƙasa, tun daga mutum, agwagwa, akuya, tinkiya, sa, raƙumi, tururuwa, kyankyaso, zirnaƙo, cinnaka, sauro, zakara, hankaka, balbela. Babu wata halitta cikin halittun Allah. Allah ce illa alallahi rizquha, face arzikinta yana wajen Allah, inji Allah. Abincinta yana wajen wa? Wannan ita ce aqidar mu ta farko. Kamin mu duba wane ne ya jawo mana, sai mun fara duba wane ne asalin wanda harkar gaba ɗaya take hannunsa. Shi ne wa? Shi ne Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Duk wata halitta ta Allah da ka sani, Allah ya santa sanda take cikin tsatson uban kamin ma a halicce ta. Ya santa sanda uban ya jima'i da uwar, ya sa mane a mahaifarta, take cikin mahaifar uwar kamin ta zo duniya. Allah ya santa sanda take rayuwa take yawo akan ƙasa. Allah ya santa sanda za ta mutu a kai ta makabarta a binne ta, nan ma Allah ya santa. Shine wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Allah ya ce kullum arzikin kowa da ka sani a duniya, abinda zaka samu da abinda zaka ci da Allah ya ce fi kitabin mubin, duk suna rubuce a Lauhul Mahfuz. Wallahi ba a hannun Tinubu suke ba. Wallahi ba a hannun gwamnan Kebbi suke ba. Ba a hannun gwamnan Gombe suke ba. A hannun waye? A hannun Allah madaukin sarki suke. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya zo fassara mana aya ta biyu da Allah ya ce wa ka'ayyin min dabbatin, akwai da yawa daga cikin halittun Allah masu rarrafe a bayan ƙasa. Allah ya ce la tahmilu rizqaha, da za a ce sai ta je ta yi noma sannan ta ci abinci, sai dai yunwa ta kashe ta. Da za a ce sai ta yi kiwo ta ci abinci, sai dai yunwa ta kashe ta. Da za a ce sai ta zama kafinta ta ci abinci, sai dai yunwa ta kashe ta. Da za a ce sai ta zama tela, sai dai yunwa ta kashe ta. Da za ta ce sai ta zama ma'aikaciyar gwamnati, da wannan halittar sai dai ta mutu. Da za a ce sai ta zama 'yar dako, sai dai ta mutu. Da za a ce mata sai ta je kasuwa ta yi buge-buge, sai dai ta mutu. La ta hamilu rizqaha. Amma Allah ya ce Allahu yarzuquha, amma Allah yana ciyar da ita. Wa yake ciyar da ita? Allah yana ciyar da ita, inji Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yace law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi larazaqakum kama yarzuqu at-tayr tagadu khimasan wa taruhu bitana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace inda a ce za ku dogara ga Allah yadda ya kamata a dogara ga Allah, da Allah ya ciyar da ku kamar yadda yake ciyar da tsuntsu. Tsuntsu, wa ke ciyar da tsuntsu? Zan tambaye ku tsakaninku da Allah, mutanen Jega, akwai tsuntsu ciyaman na local government? Akwai tsuntsu advisor? Akwai tsuntsu commissioner? Akwai tsuntsu director? Akwai tsuntsu permanent secretary?
Akwai tsuntsu gwamna? Akwai tsuntsu sanata? Akwai ɗan majalisar wakilai? Akwai tsuntsu ɗan majalisar samari? Oh, ko kansila babu tsuntsu. To ga tambaya, akwai tsuntsu ma'aikacin gwamnati wanda yake level 7 ko level 8? Na'am. Kasuwar Jega akwai shagon da tsuntsu ya buɗe? Duk shagunan nan babu shagon tsuntsu. Tsakaninku da Allah, akwai tsuntsu kafinta? Akwai tsuntsu tela? Ban gane ba. Akwai tsuntsu baduku? Akwai shushaina? Me ya sana'a tsuntsu? Akwai tsuntsu da yake da account a First Bank? Akwai mai account a GT? Eh, to wataƙila 'yan izala ne. Akwai tsuntsu mai account a Jaiz? Akwai mai account a Taj Bank? Oh, ba tsuntsu da ke da account. Akwai tsuntsu da yake da rumbu da yake tara abin da zai ci shekara? Duk tsuntsu bai da wannan. Shine ma'anar la tahmilu rizqaha. Ka taba ganin tsuntsun da yunwa ta kashe? A sai dai ta kashe ka, amma ba tsuntsu ba. Shine ma'anar la tahmilu rizqaha. Ya tsuntsu yake rayuwa? Allah, annabi ya ce ku saurara ku je da tsuntsu ke rayuwa. Tagadu kimasan. Tsuntsu zai tashi da safe yana jin yunwa, cikin shi a dame. Bai da shago, bai da office, bai da workshop, bai da kuɗi a banki, bai da rumbun abin, gashi ya tashi da yunwa. Kawai zai tashi ne fita a falalar Allah. Wata ruhu bidana, da maraice in zai dawo gida, zai dawo cikinsa ya cika, har ma yayi wata yar ajiya kusa da makogoro wacce zai rinka dan zakulo ta yana dan ƙara tattaunawa kamin gari ya waye.
In yana da ɗaya ba shi kuɗi.
Eh, ko yana da ɗaya ya san mashi. Allah ya ce da za ku dogara ga Allah yadda ya kamata a dogara ga Allah, wallahi in ji annabi, da Allah zai ciyar da ku. To kai ba ma guje ba kama yadda da maganar manzan ba, ba kama yadda da maganar Allah ba. Sai magana ka ce ka ji malaman nan, komi su kawo maka maganar Allah, komi su kawo maka maganar annabi, wai da ita za a danne ka. To mu ba za mu dannu ba, ka Allah ya sa ka dannu, kabari zai danne ka in aya ba ta danne ka ba. Ba ka fi ƙarfin aya da hadisi su danne ka ba? To ka fi ƙarfin itacen kabari kai ya danne ka da Allah. Da Allah ku saurara ku ji. Da Allah zaki me ya aje, me ya ba da ajiya? To amma kun san wani abu? Zaki bai cin abinci sai nama. Ba irin kana da duk abin da ka samu za ka karmatsa ba. Dambu ka tura, dan wake da mai da yaji a hada shi da kan barawo ka tura, masa da taushe da tantakwashi da man shanu a kwance ka tura, dan gauda ka tura, tuwon bula ka tura, kosai, dan gauda.
Waina.
Eh, waina ka dana. To shi zaki bai cin abinci sai nama. Kun san abin da zai ƙara baku sha'awa? Kuma shi naman bai cin wanda ya kwana. Zaki baya cin naman da ya kwana. Shi nama sai fresh. Sai me? Sai fresh. Ba kaman kai ba ne da za ka sayo nama kilo 2 ka zo kai ta zarewa amarya ido, kana na san halin ku mata, in kun ga abu baja-baja sai ku ga kuna wasa da shi, ba za a yi tattali ba. Billahi lazi sai ya kai ƙarshen wata. Kowa a gidan nan yanka biyu, ni da na kawo yanka biyar biyar. To wannan mai dama daman kenan. Ana raba. Shi ne za a sa a firij, a samo calculator ana lissafawa har ƙarshen wata. Talaka ka a Najeriya ya manta ma da yake cin nama yi. Wani talaka haƙorinsa har yayi dafi. Da zai cije ka sai an maka allura tetanus. Bawan Allah. Ya Allah, duk wanda ya cuci talakan Najeriya, Allah kada ka bashi. Duk wanda ya zalunci talakan Najeriya, Allah kada ka bashi. Allah ka saka wa talakan Najeriya. To shi zaki bai cin abinci sai fresh.
Bai da gona, bai da account, shi bai da rumbu, shi ba chairman ba, ba advisor ba, ba kansila ba, ba komi ba, ba baduku ba, ba tela ba, amma a kowace rana Allah sai ya bashi nama fresh da zai ci ya ƙoshi. La tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum. Allah shi yake ciyar da wayannan dabbobi, sannan shi yake ciyar da ku. Wani zai ce to ai tsuntsaye ba sa dadewa a duniya, ba kamar mu ba ne. Wa ya gaya maka? Bincike da malaman kimiyya suka yi sun gano akwai wasu tsuntsaye da suke tasowa tun daga ƙasar China da rani. In sun taso daga ƙasar China za su taso non-stop sai sun shigo Afirka. A nan za su yi rani. Idan damuna ta zo su sake U-turn, su sake komawa ƙasar China. Duk shekara sai su zo sun ci rani. Lissafin da aka yi, tsuntsayen suka yi shekara 80 a duniya, amma yunwa ba za ta kashe su ba. Ba su da komi, kullum sai Allah ya ba su abin da za su ci. Da labarin tambaye ku, akwai tsuntsun da ya sallah asuba yau? Kai ba? Akwai wanda ya azahar? Akwai wanda ya la'asar? Akwai wanda ya magariba? Akwai wanda ya isha? Akwai tsuntsu mahaddacin Qur'ani? Kenan da mu da tsuntsaye suwa suka fi cancanta Allah ya tausaya musu? Mu ne muka fi su cancanta. Mu muka fi su cancanta. Amma an riga an ɗauke zuciyarka daga Allah, an ɗamfara ta da wani. Ka kasa sana'a, ka kasa neman aikin yi, ka kasa neman na kanka, kana jira sai wani ya yi, shi kuma bai shirya ba, kuma bai yi niyya ba, kuma ba ran da zai yi, kuma an raba ka da Allah. Wai sai ga yanzu waɗanda suka zuga matasan, wai sai suna magana, to lalle lamarin nan yanzu ya kai inda ya kai, sai a koma wa Allah. Ban gane sai a koma wa Allah ba. Tun yaushe muka ce maka koma wa Allah? Wai bari in tambaye ku, annabi bai san nan gaba za a samu azzaluman shugabanni ba ne? Ya yi mana magana, ya ba mu labari ko bai ba mu labari ba? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kamin kiyama ta tsaya za ku yi shugabanni 'yan babakere and handamization, 'yan haɗama, su kwashe dukiyarku, su ƙi jin tausayinku, in kun yi magana su dake ku ko su kulle ku. Annabi ya ce kamin kiyama ta tsaya sai an samu irin wayannan shugabanni. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, idan muka riski wayannan shugabanni azzalumai da suka kwashe kuɗinmu suke zaluntar mu, ya Rasulallah, mu yi fito na fito da su, mu fito mu yaƙe su, mu yi fito na fito da su, mu musu tawaye? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, kar ku yadda ku yi wannan, ba maslaha a ciki. Ba me? Ba maslaha a ciki. Ya za mu ya Rasulallah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun samu irin wannan shugabanni, haƙƙinsu da Allah ya ce ku yi musu da'a, ku yi musu da'a, kar ku bijire musu, domin har zaluncin nasu ya fi sauƙi akan ba shugaban. A yi shekara 40 shugaba azzalumi na zalunta al'umma ya fi sauƙi da alheri fiye da a kwana ɗaya ba shugaba. Da labarin tambaye ku, ku ɗauki jihar Kano, an yi shugabanni iri-iri. Kuna jin shugabannin ba su cuci talakawan Kano ba? Sun zalunce su ko ba zalunce su ba? Amma da aka yi haƙuri, aƙalla Kano tana zaune lafiya ko ba ta zaune lafiya? Yanzu da aka yi zanga-zanga ta rana ɗaya kawai, ta ranar farko, ya zama ranar ba doka da oda, ba shugaban da ake wa biyayya, ba shugaba a ranar. Jama'ar da aka kashe da dukiyar da aka lalata ta ninninka wacce aka lalata da wacce mutanen da aka kashe a rayuwar waɗancan shugabannin azzaluman. Matsalar da aka samu ta kwana ɗaya ta fi matsalar da aka samu shekaru. Idan aka ce ba shugaba gaba ɗaya, ko Da azzalumin shugaban ne, to ranar ne za a ga bala'i sanda aka samu anarchy, kowa ya abin da ya ga dama ba shugaba. Wallahi ƙara shugaba azzalumi ya shekara 40 yana shugabantar jama'a. Hatsarin bai kai rana ɗaya ba shugaba ba. Da minar da ba shugaban nan za a yi rayuwar mai ƙarfi ya cinye mara ƙarfi ne. Yanzu a rana ɗaya a Kano, mutanen da suka yi shekara sama da 30 suna neman arziki, wani shekara 40 yana da mata da 'ya'ya da 'yan uwa da jikoki da yara da yake taimakawa da sirikai, rana ɗaya aka mai da shi talaka, wa ya san iyakarsu? An rage musiba ko an ƙara musiba? An rage bala'i ko an ƙara bala'i? Na ji an ɓalla dukiyar gwamnati an lalata. Shi ma kuskure ne. Domin an zo za a gyara, kuɗin suwa za a ƙara kwashewa a gyara? Lokacin da ma kuka ba su chance na su ƙara sata. Kun lalata dukiyar miliyan 10, idan an gama an natsu sai a ce to za a yi gyara. Sai a samu wani shirgegen ɓarawo sai a ba shi gyaran dukiyar nan ta miliyan 10, sai a ba da kwangilar miliyan 250. Kun ƙara buɗa musu ƙofar zalunci ko ba ƙara buɗa musu ba? To balle talaka da bai ji ba bai gani ba, menene hujja a je a fasa da dukiyarsu? Wai ganima ce, ganimar wa? Ganimar wa? Ba wanda aka bari. Alaramma Malam Sa'idu, alaramman da ke jawo Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano baki har Allah ya masa rasuwa. Kun gane alaramman ko? Shi yake ja masa baki. Yana da wani shirgegen shago. Kun san mu malaman sunna suna da sana'a, suna da aikin yi. Ba 'yan zaman banza, 'yan zaman kashe wando ba ne. Yana da shirgegen shago. Yana sai da irin kayayyakin da ake cewa Islamic medicine. Shago a cike, sai ga 'yan zanga-zanga. Suna zuwa suka ce dole mu kwato 'yanci, a kwato 'yanci, a balla, a balla. Kawai aka balla shago. Shago na cike dankaram da kaya. Wallahi banda katakon kanta babu abin da aka bari a shagon. Kun gani ko ba ku gani ba? Da habbatu sauda, da zuma 'yan Masar, da zaitun, da na'ana, da ƙitsar hindi, da hulba, ba abin da ba kwashe a shagon ba, sai da aka yi wa shagon tas, aka wuce gaba. Me ya kawo? Rashin shugabanci na kwana ɗaya. DIP, Infotech Incubation Center da take Kano, cibiyoyi ne aka yi na koyar da fasahar zamani ƙarƙashin NCC. Duk Najeriya guda biyar aka yi, North West gaba ɗaya guda ɗaya aka yi a Kano. Ita za ta yi serving Kano, Jigawa, Sokoto, Zamfara, Kebbi, Katsina, Kaduna, Niger. Duka wannan cibiya guda ɗaya ita aka dogara da ita. An kammala, ana maganar za a buɗe ta a cikin wata 2 ko wata 3 masu zuwa. An kashe kuɗi sama da biliyan 10 sha wani abu a wurin, ba miliyan ba, biliyan. Idan aka buɗe ta, za ta sama wa matasa sama da dubu goma sha wani abu aikin yi. Za ta samar da kuɗin revenue na shiga abin da bai kasa naira miliyan 300 ba a kowane wata. Matasan wayannan jihohin su za su ci moriyarta. Masu zanga-zanga suka zo, aka ɓalla duk kwamfutoci da na'urorin da aka sa, sai da aka kwashe su gaba ɗaya, sannan aka har kujeru, sannan aka banka wani sashi nata wuta. Yanzu duk wayannan matasan da za su koya an ja musu asara a rana ɗaya. Wataƙila kai ma da kana cikin wayanda za su je wannan santar su koya. Zanga-zanga ta samar da aikin yi ko ta raba mutane da aikin yi? A Gombe akwai wani kamfani na motoci da suke safara daga Gombe zuwa Jos. Sai kaga irin motocin da suke da shi.
Talakawa ne suke shiga motocin ana musu sauƙi. Masu zanga-zanga suka zo, motocin kamfanin nan a jere gaba ɗaya, suka banka musu wuta da suka ƙone su gaba ɗaya. Da Allah, direbobin da ke tuka motocin nan da ma'aikatan da ke aiki a wurin yanzu duk suna nan sun koma gida, ba aikin yi. Ga mata, ga 'ya'ya, an ƙara jefa jama'a cikin bala'i ko an ciro jama'a daga bala'i? Wannan duk ƙarami ne. Matasa nawa suka mutu? Matasa nawa jami'an tsaro suka kashe? Matasa nawa aka harbe? Matasa nawa? Yanzu matashin da aka harbe ya kai shekara 15, 17, 20, 20 da wani abu, lokacin da zai taimaki uwarsa, ya taimaki ubansa, an zo an kashe shi. An jefa ubansa da uwarsa da gidansu cikin bala'i ko ba jefa su ba? Kuna jin akwai da uwarsa za ta manta? In tana da hawan jini, hawan jinin yana iya tashi, ita ma ta mutu. An ƙara bala'i ko ba ƙara bala'i ba? To me aka warware banda bala'in da aka ƙara? Ribar me aka samu? Kuma 'yan siyasa ne da wasu malamai da ke cikin frustration, su gani suke yi idan ƙasa ta yamutse suna da riba. Duk ga su nan kuma sun da yanzu suna janyewa, suna nuna ba su bane. Duk 'yan siyasa nan da suka zuga matasanmu da malaman da suka shiga ciki aka zuga matasan, akwai malamin da ya fito da za a yi zanga-zangar? Ba ku an samu ba. Su 'yan siyasan sun fito? Malaman 'ya'yansu sun fito? 'Yan siyasan 'ya'yansu sun fito? Don me kun ki fitowa? Kun ki barin 'ya'yanku, amma kun zuga 'ya'yan talakawa an kakkashe su a banza da wofi. Kun zo kuna maganganun banza da wofi daga baya. Ba cin amana al'umma ba ne? Alhali da kun nuna musu duk wanda ya ce ba haka za a yi ba, sayen shi aka yi, kuɗi aka bashi, ba malamin Allah ba ne, ku kaɗai ne malaman Allah, ba malamin Allah ba ne, ku kaɗai ne 'yan siyasar Allah. Kuka zuga matasa, kuka jefa su cikin musiba da bala'i, wasu na asibiti. Kun dawo yanzu ba ruwanku da su, kuna can kuna fama da 'ya'yanku da matanku, kuna kwance a gidajenku, kuna shan AC, kuna shan shayi, kuna fasa kwai, kun tura 'ya'yan talakawa an kashe su, kun jefa su a cikin musiba. Kana jin ko ka sha a duniya Allah zai bar wannan zalunci? Allah zai bar wannan zalunci? Kuna jin dan kai dan zaka mana sharri an saye mu, wannan zai hana mu faɗa wa al'umma mu gaskiya? Muna goyon abin da gwamnatin bayan abin da gwamnati take yi. Allah ka shaida ba ma goyon bayan zaluncin da ake wa talakawan Najeriya. Allah ka shaida, Allah ka shaida ba ma goyon baya. Allah ka shaida ba ma goyon baya. Allah ka shaida ba ma goyon baya. Amma dan ba na goyon baya kuma sai in zuga ku ku fada cikin wani bala'in da ba zan iya finta ku ba. Na muku adalci? Da ya kamata malaman nan da suka rinka zuga abun mu gansu a sahun gaba. Ko da yamma mu gani ba. Yanzu suka fita suna cewa ba a fahimce mu bane, dama mu matasa mun ce muku idan za ku yi, ku yi peaceful, peacefully, peacefully. Ƙarya kake, munafikin Allah. Yaya za ka ce birnin Kano matasa su fito, zugar matasa su ratsa gari a yi shi peacefully? Baka san akwai barayi ba, baka san akwai yan daba ba, baka san akwai masu zaman banza ba waɗanda za su zo su ciki shiga, ko matasan na da kyakkyawan niyya su yi amfani da wannan dama su cutar da al'umma. Wace irin kwakwalwa kake da ita da zaka ce baka gano wannan batun da farko? Wace irin kwakwalwa, wace irin kai, wani virus ne ya yi corrupting the memory naka. Ku saurara ku ji. Magana ɗaya ne su ake raba ku da maluma. Wallahi aka raba ku da maluma ko halaka. Matasa, ana raba ku da maluka, maluma addini ya halakar da ku. Da Allah bari in tambaye ku, Matasan nan da suke ta zagin maluma, suka ce maluma munafukai ne, suka ce sayan maluma aka yi, suka je suka shiga aka kashe su. Da aka kashe su, suwa aka kira suka yi musu sallar jana'iza? Suwa aka kira suka musu sallar jana'iza? Me yasa ba a kira shugaban jam'iyya ba? Me yasa ba a kira woman leader ba? Wannan bai sa malaman su yi fushi ba. Duk inda aka kashe mana matasa, waɗannan malaman su suka je suka tsaya suka sallaci gawarsu, suka kuma nema musu gafara a wajen Ubangiji. Da haka za a zo a raba ku da malamai? Za ku bari a raba ku da malaman da ke tarbiyyar ku addini? Ba ku ansa ba. Za ku ba su? Duk wanda ya yi wa Allah alƙawari, ba wanda ya sai ya raba shi da malamin da ke koya masa addini. Ya daga hannu ya ce Allahu akbar. Ku ce Allahu akbar. Mai kyamara, haska saboda matsiyatan nan su ga me yake faruwa. Ku ce Allahu akbar. Ku ce Allahu akbar. Ku ce Allahu akbar. Ku ce Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ku saurara, ku saurara. Idan kuna tsammanin malamai ba za su haska wa matasa su shiryar da al'umma ba idan siyasa ta zo, to kun zama mahaukata. Wallahi ba a yi komi ba, yanzu aka fara. Yanzu aka yi me? Aka fara. Nan gaba ba ma wai maganar malamai wai su haska cewa wai ku zaɓi ɗan takara kaza ba. Nan gaba malamin za mu tsaida, duk abin da zai faru sai dai faru a Najeriya. Babu da su? Babu da malaman da za su iya riƙe kujerar shugaban ƙasa? Babu da malaman da za su iya zama vice president? Ba malaman da za su iya zama gwamnoni a Najeriya? Pastor ya zama vice president a Najeriya ko bai zama ba? Pastor ya zama gwamna ko bai zama ba? Pastor ya zama sanata ko bai zama ba? Pastor ya zama ɗan majalisar tarayya ko bai zama ba? Malaman addini akwai farfesoshi ko babu? Akwai doktoci ko babu? Akwai dakatira ko babu? Akwai 'yan boko har da bokoko ko babu? Abin da suke jin tsoro kenan, kuma sai an isa wurin. Wani Allah, bari in tambaye ku, da kuke zagin malamai kuna cewa su suka kawo muku Tinubu. Da Allah bari in tambaye ku, Tinubu jam'iyyar ƙungiyar Izala ce ta tsaye da shi? Fitiyanu? Jama'atu Nasril Islam? MSS? Munazzama?
Nahada.
Nahada? MURIC? Duk ƙungiyoyin addini, a wace ƙungiya Tinubu ya tsaya? A ina da ya tashi tsayawa ya je tsaya? A jam'iyyar siyasa. Wace jam'iyya? Atiku Abubakar zai tsaya takara, a Izala ya tsaya? A Jama'atu? A MURIC? A wace jam'iyya ya je tsaya? Kwankwaso da ya tashi tsayawa, a Izala ya tsaya? A Jama'atu?
Islahuddin.
A Islahuddin? A ina ya je tsaya? A jam'iyyar NNPP. To dan me ba ku zagi jam'iyyun da suka tsaye da su takara ba? Sai malaman addini da sanda za a tsaye da 'yan takara ba wanda ya shawarce su. Mene ne alaƙar su da wannan? Wane ne shugaban jam'iyyar APC sanda aka tsaye da Tinubu? Abdullahi Adamu. Waye? Ɗan jihar Nasarawa. Shi ne shugaban jam'iyyar sanda aka tsaye da shi. Duk masu surutu nan da 'yan siyasan nan kun ji sun zage shi, sun ce ya tsaye da Tinubu? Sai wa aka zaga? Sai malamai. Akwai wanda ya zagi jam'iyyar da ta tsaye da Atiku? Akwai wanda ya zagi jam'iyyar da ta tsaye da Kwankwaso? Sai wa za a zaga?
Wai da za a tsaye da Tinubu, ina aka je? Ba Abuja ba? A Eagle Square ba na aka yi convention ba? Aka je da delegate. Da za a tsaye da Atiku, shi ma can aka je da delegate. Delegate ɗin daga ina aka ɗaya su? Daga jihohin Najeriya gaba ɗaya ko? An ba su dala ko ba a ba su ba? Jita-jita ce an ba su dala dukkansu na jam'iyyu na ko ba a ba su ba? Akalla APC da PDP akwai wacce bata ba da dala ba? Sun ba da ko ba su ba da ba? Kun suka tsaye da 'yan takara. Kun ji wanda ya zage su ya ce sun jawo mana masifa, sun tsaye da ɗan takara? A delegate ɗin nan akwai malamai? Ina ciki? Bala Lau yana ciki? Alarama yana ciki? Sani Yahaya Jingir yana ciki? Sheikh Dahiru Bauchi yana ciki? Su wane ne? Delegate. Aka ba su dala suka tsaida. Kun ji wani ya zagi delegate tun da aka fara rigimar nan? Sai wa? Wanda bai ji ba, bai gani ba, bai san yaushe aka yi ba, bai san ya aka yi aka yi ba, ta ina aka bi aka haihu a ragaya bai sani ba. Amma wai saboda kawai malamai ake jin haushi su ake so ya atake. Kuri ake ba su ba za su ƙara faɗa ba, sun ƙara ba. Idan malamai ma sun yi kira sun ce a zaɓi wane, in malamin Izala ya kira ya ce a zaɓi wane, da su wa yake magana? Da ya Izala ko? Shi wancan da shi nake? Da wa nake? Su wane ne ya Izala? Kun yi su wa ya Izala? Kuna jin haushin mu saboda mun ce ku zaɓa? Kenan waɗanda muka bayo umarnin suna tare da mu ko ba sa tare da mu? Gobe ma in mun faɗa za ku yi ko ba za ku yi ba? Wanda ya yi wa Allah alƙawarin zai yi ce Allahu Akbar. Kai dama ba sauraron malaman sauraron mu kake ba. Kai dama ba tare da mu kake ba. In mun ba da umarnin ma ba bi kake ba, ba da kai ake bi ba. Dan me zaka zo ka zarge ka ce na sa yi? Ba ka cikin wayanda na sa yi. Suwa na kira jama'a ta waɗanda ke tare da ni. Idan ɗan banza ma yana da hurumin da zai ce wane zan zaɓa, kuma masu so na su zaɓe shi. Kai, ‘yan wasan kwaikwayon nan gaba ɗaya ba su fito kafafen yaɗa labarai ba? Wannan ya ce to ni dai wane nake so ɗan takarar shugaban ƙasa, dukkan masoyana ina kira zuwa gare ku, ku zo ku zaɓe shi. Ba haka kai ba? Mu ma ba cewa muka yi ga wanda muke so ba, idan ma mun faɗa muka ce kuma mabiyanmu ku goyi bayanmu. To waye zage su su da suka irin wanda muka yi? Sai wa?
Sai malamai.
Dan me?
Saboda hasada da bakin ciki.
Saboda me? Bismillah, ga fili ga mai doki, bari mu ci gaba da karawa. Inda rabon zaka mutu da ciwon zuciya, zaka mutu da ciwon zuciya. Domin Allah ba zai fasa yin abin da ya shirya ba. Ana ramma. Allah ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah.
وما بكم من نعمة فمن الله.
In mun shiga talauci fa.
ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون.
Allah ya ce wa ma bikum min ni'matin. Duk wata ni'ima da kuka kun samu, ka samu lafiya, Allah ka ba mu lafiya, mun gode. Kuka samu sutura, Allah ka ba mu sutura, Allah mun gode. Kuka samu muhallin da za ku zauna da iyalanku, Allah ka ba mu, mun gode. Kai sabuwar amarya, ga uwar gida, ga tsakar gida, ga turakar gida, ga ƙuryar gida, ga Allah mun gode. Ka rufa mana asiri, Allah mun gode. Ka ba mu motar shiga, Allah mun gode. Ka ba mu yaya, Allah mun yi mai. Ka ba mu abinci, Allah mun yi mai. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk sanda ko ga Allah ya kawo ni'ima, arziki ya yalwata, wadata ta ratsa jama'a, Allah ya ce fa min Allah, daga wajen Allah ne. Matsalar ba wane ya tafi wane ya dawo ba ne, ba ita ce matsalar. A sanda Goodluck Ebele Jonathan yana shugaban ƙasar Najeriya, gani muke in bai sauka kan kujerar ba ma kiyama tsayawa za ta.
Saboda 'yan Najeriya mun shiga me?
Damuwa.
Bala'i da damuwa. Muna ganin ya tafi matsalar ta warware. Ya tafi. Sai wa ya zo? Buhari. Bai zo da Musulun ba, amma dai Buhari ya zo. Buhari lazi la muslima lahu. Ran da Buhari ya ci zaɓe, dukkan taron mun nan kowa gani yake matsalar Najeriya ta ƙare. Ƙarya nake yi? Yayi shekara 4 bata ƙare ba, sai dai ta ƙaru. Muka ce mu ba da uzuri jama'a. Mu ba da uzuri. Ya yi rashin lafiya, ya gaji treasury ba komai. A sake shiga shekara 4 ta gaba. Aka sake nausawa shekara 4 ta gaba, ita ma ta ƙare. Matsalar ta ƙare? Ta ƙaru ko bata ƙaru ba? Ya zama da damuwar mu, Allah ya kawo wani. Sai Allah ya kawo wa Tinubu. Shi da Muslim ya zo. Da wa ya zo? Da Muslim ya zo. Muslim, Muslim, da Muslim ya zo. Muka ce matsala ta ƙare. Wancan watakila saboda bai zo da Muslim ba ne. Matsalar ta ƙare? Ta ƙaru ko bata ƙaru ba? Wai har yanzu ba ku gane matsalar ba ta wane ya tafi wane ya zo ba ce? Wallahi a wannan satin nake magana da wani babba a Najeriya, ko ba ɗan jam'iyyar APC ba, ɗan jam'iyyar PDP. Yake ce mun, malam, ya ce duk surutu da kake ji muna yi ne, ya ce wallahi mun san bala'in da Najeriya nan ta shiga, kowane ne ma ke kan kujerar. Yanayin ƙasar da yanayin da aka samu ƙasar da inda aka tinkara sai an shiga wannan musiba. Matsalar ba ta wani ya tafi ba ne wani ya zo. Ba ita bace. Da ita ce da wancan ya tafi wannan ya zo, matsalar sai ta ƙare. A an samu saɓanin hannu ne, shi ma ya tafi wani ya zo sai ta ƙare. Yanzu kana tunanin in ya tafi wani ya zo za ta ƙare. Kana yaudarar kanka, ba a nan matsalar take ba. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Allah ya ce summa iza masakum durru. Amma idan durru ta shafe ku, menene durru? Talauci. Menene durru? Karancin abinci. Menene durru? Tsadar kayayyaki. Menene durru? Ba magani a asibiti ga ciwo. Menene durru? Kidnappers. Menene durru? Ƴan kwanta-kwanta. Menene durru? Ƴan tashi-tashi. Menene durru? Boko Haram. Menene durru? Rufe boda. Menene durru? Tsadar man fetur. Menene durru? Tsadar wutar lantarki. Menene durru? Durru, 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 durru. Tashin farashin dala, naira ta yi a dungurin sallar mage. Allah ya ce idan wannan ya shafe ku, in dai kuna da hankali, tun da dai wancan shi ke ba da ni'ima Allah nan, to kuma fa ilaihi taj'aruna. Shine za ku rinka daga murya kuna roƙo kuna Allah ka fidda mu daga halin da muke ciki. Mu da muka shiga durru, maimakon mu koma zuwa wajen Allah sai muka ce a Allah ba shi ne zai fidda mu ba. Abin da zai fidda mu zanga-zanga. Matasa kowa ya fito. Ah, matashi bai da aikin yi, bai da abin da zai ci yau. Ka ce zanga-zanga ta kwana 10. Ina kake so ya samu abincin ba ya balle shagon mutane ba? Ina zai samu abincin bai balle sola ba? Ina zai samu abincin bai shiga sto ba? Ba ma ni shi yafi babu tausayi ba. A gari irin Kano, a gari irin Kano, wai aka zo aka samu masallaci. Da Allah, masallaci ɗakin Tinubu ne? Ɗakin gwamnan jihar Kano ne? Abba Gida Gida? Ɗakin waye? Wa annal masajida.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Masallaci da Allah ɗakin waye ne? Amma 'yan zanga-zanga da suka dira masallaci, inna lillahi wa inna ilaihi. Kai kanka ka san ba sai an gaya maka cewa akwai ƙwaya a cikin harkar nan ba.
Eh, ƙwaya ce.
Ƙofar masallaci an balle. Wundon masallaci an balle. Wani ma da diga ya zo zai ɓamɓari tayil. Fankokin masallaci an balle. Kafet kafet na masallaci an balle. Makirfon an balle. Lasifika, komi amplifier an kwashe. Wani da ya shigo ya sai ce to komi da komi an kwashe. Aka ce saura makara, ya ce to ashe da sauƙi, ni ma dai ban rasa gaba ɗaya ba. Sai ya sungumi makara ya ce to wannan shegiya bari in wuce da ita sai.
Sun mu makara ne. Makara. Makara. An ƙona asibitoci. Yanzu ka zo ka ƙona asibiti, masu rayuwa ciki ya za su? An ƙona hotel-hotel mallakan mutane. Mutum nawa ne a ciki? Maluma suka ce mu koma zuwa ga Allah. 'Yan siyasa mayaudara suka yaudari matasa. Da malaman da ke da ra'ayinsu suka yaudari matasa. Wani ma cewa yake a zamanin da ake ciki yanzu, yan zanga-zanga ba ma wai ta halatta ne kawai ba. Zanga-zanga ma wajibi ne, wajibi ce, wajibi. Kuma bai fito ba ran da aka yi zanga-zanga. Ana gafarta malam, to kai ina wajabta ka ta faɗi a kanka? Ƴaƴansa ba wanda ya fito. An yaudari jama'a ko ba yaudari talakawa ba? Allah mun gode maka baka kunyata malaman sunna ba.
Allahu akbar.
Allah mun gode maka baka kunyata mu ba. Abinda muka faɗa, muka hango, ittaqu firasatal mu'mini fa innahu yara bi nurillah. Manzon Allah ya ce ku ji tsoron hasashen mai imani domin yana gani da hasken Ubangiji. Ittaqu firasatal mu'min. Har maganganun da malamai suka yi akan hadisin suka ce maganar ma'anarta tana da kyau. Ma'anarta tana da me? Tana da kyau, har da maganganun da suka yi. Ya ku matasa, ku sani arziki a wajen wa yake? Yanzu ƙoƙari ake a cusa gaba tsakanin talakawa da mawadata. Ya zama ɗan Neja Delta ya zo Abuja. Ɗan Neja Delta da ya zo Abuja, da ya ga wani katafaren gini hawa 17, da shi da abokinsa taɓa shi ya ce, "Our oil money, this na our oil money, our oil money." In ya ga wata rushesshiyar mota ta wuce, "Our oil money." Yanzu yau talaka da ya ga mota ta wuce sai ya ce, "Kaga ɓarayin nan." Da ya wuce ya katon gida ya ce, "Kaga ɓarayin nan." Abinda suka cusa masa kenan. Sun raba shi da wa? Sun raba shi da Allah. Alaramma, Allahu yabsutur rizqa, ko lokaci ne?
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ka zauna da Najeriya lafiya. Allah ka zauna da Najeriya lafiya. Allah ka shirye mana da matasanmu. Allah ka shirye mana da matasanmu. Ya Allah, kar ka bari 'yan siyasa su yaudari matasanmu. Ya Allah, kar ka bari mugaye su misleading matasanmu. Allah ka dawo mana da matasanmu akan hanya. Allah ka buɗe musu ƙofofin arzikinsa. Allah ka buɗe musu ƙofofin arzikinka. Allah ka buɗe musu ƙofofin arzikinka. Allah ka sa albarka a cikin sana'o'insu. Allah ka sa albarka a cikin karatunsu. Allah ka sa albarka a cikin iliminsu. Allah ka sa albarka a cikin kasuwancinsu. Allah ka sa albarka a cikin aikace-aikacensu. Allah ka sa albarka a noman manomanmu. Allah ka sa albarka a kasuwancin 'yan kasuwanmu. Allah ka sa albarka a siyasar 'yan siyasarmu. Allah ka sa albarka a aikin gwamnatin ma'aikatanmu. Allah ka sa albarka a zaman auren matanmu. Allah ka sa albarka a rayuwar mazajenmu. Allah ka sa albarka a rayuwar 'ya'yanmu. Allah ka sa albarka a rayuwar malamanmu. Allah ka tsare mana malamanmu. Allah ka tsare malamanmu. Allah ka ba su kariya duk inda suka je, ka dawo da su lafiya. Allah ka ƙara ba su dauriya da juriya. Allah ka ba su ƙarfin isar da saƙonka. Allah ka ba su ƙarfin ikon isar da saƙonka. Allah ka ba su damar faɗin gaskiya ko kanwa ta fada. Allah ka ba su damar faɗin gaskiya ko kanwa ta fada. Mai girma Tinubu, muna maka wa'azi ka ji tsoron Allah. Shugaban ƙasar Najeriya, muna maka wa'azi ka ji tsoron Allah. Kashim, muna maka wa'azi ka ji tsoron Allah. Idan kiyama ta tsaya, sai Allah ya tsaye da ku gabansa ya tambaye ku akan talakawan Najeriya. Ministocin Najeriya, ku ji tsoron Allah. Kuka zalunci talakawan Najeriya, Allah sai ya tsaye da ku a gabansa ya muku hisabi. Sanatocin Najeriya, ku ji tsoron Allah.
Allah zai tsaye da ku a gabansa ya muku hisabi in kuka cuci talakawan Najeriya. 'Yan majalisun Najeriya, ku ji tsoron Allah. Ma'aikatan gwamnati, ku ji tsoron Allah. Duk wanda aka cutar da wannan al'umma da shi, Allah ba zai bar shi ya zauna lafiya ba. Maluma, ku ji tsoron Allah. Aka haɗa kai da ku aka zalunci wannan al'umma, Allah ba zai bar ku ba. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Gwamnoninmu na Najeriya da ake turo muku haƙoƙin talakawa, ku ji tsoron Allah. Ku tsaya ku yi masu aiki tsakani da Allah. Ku ba su dukiyarsu da aka danƙa ta ta hannunku, ku masu aiki da dukiyarsu. Idan kuka sace dukiyarsu, kuka ɗauka za ku ji daɗi da iyalanku, idan Najeriya ta watse, ina za ku zauna ku ji daɗi? Ina za ku shiga ku ji daɗi? Wannan ita ce ƙasarmu, babu da wata ƙasa sai ita. 'Yan sandanmu na Najeriya, ku ji tsoron Allah. Duk wanda ya amfani da damarsa ya kashe mana yara babu haƙƙi, Allah sai ya masa hisabi a ranar tashin alƙiyama. Sojojin Najeriya, ku ji tsoron Allah. Allah, muna roƙonka ka ƙarfafa zuciyarsu su ci gaba da yaƙi da 'yan ta'addan da suka damu al'umma. Ana gwada mana cewa lokaci yayi. Ai ta wa'azi sai gari ya waye. Hatta maɗala'il fajar. Matasa, kun shirya? Duk wanda ya shirya ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kaga wani goro ce har da ƙara tsawo. Allahu Akbar. To nan gurin za mu tsaya, ba za mu kwana sai gari ya waye ba, tunda dai mu ba 'yan maulidi ba ne. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.